Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nasrin wallafar Sadiya Muhammad Lima. Bayan shekaru 2 abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da kammala karatun Ayusha da Aisha. Lokacin Allah ya kawo Aisha miji cikin family ɗinsu daga Yola, wato Muktar, wanda sai da Ayusha ta yi tsaye akan auren saboda Dija ma ta samo wani sugar daddy rikakken ɗan siyasa, waya dole ta yi wa Aisha miji. Family suka fi ƙarfinta domin babu wanda bai san mugun nufinta akan yaran ba. Bokanta yanzu ya bar tasiri. Gwaggwami ne da ke taimaka mata babu wanda ya san inda ta shige. Yaranta dai ta dawo da su gidan wanda sai da aka kai ruwa rana sannan Dija ta amince suka zauna. Nasrin yarinya ce kyakkyawa wacce ba za ta wuce shekaru 13 ba. Ba ta da maraba da mahaifiyarta wurin kyau da kyawun hali. Ta taso cikin kulawar Ayusha duk da tana da ƙarancin shekaru mama ta rasu. Ayusha ta kula da su sosai, ba su da maraicin mahaifiya saboda komai Nasirin ke so tana yi mata. Kasancewar ta ɗiya mace, babban matsalar ta shine ta tashi ba ta jin magana ko kaɗan ita da Ahmad wanda yake brother kuma friend ɗinta. Idan ka gansu za ma ka yi tsammanin 'yan biyu ne saboda komai tare suke yi. Ga shegen fitina wanda tun suna yara ake fama da su. Kwance take a garden ɗin gidan wanda ya sha grass carpet, riƙe da teddy a hannunta, alamar ta yi nisa cikin tunani. Yarintarsu da Ahmad take tunawa lokacin tana shekaru 11, Ahmad kuma na da shekaru 10. Planning suka hada zuwa gidan ruwa na Daddy, dama opposite ɗin gidan ne. Ahmad ya sato makullin motar Daddy, waya dole da motar za su je. Ahmad na saka key motar ta miƙa, sai karo suka ja jikin bango, gini ya runtumo a kansu. Ko da suka buɗe idanuwansu an yi admitting ɗinsa a asibiti, ba ƙaramin ciwo suka ji ba. Don Ahmad sai da aka yi masa surgery, aka bar Ayusha da aikin jinya don ita Dija cewa ta yi da mutuwa suka yi kowa ma ya huta da shagen fitinar su. Ko da suka dawo gida rashin ji sai abin da ya yi gaba. Sun hana yaran unguwa sakat duk da cewa unguwar masu kuɗi ne ba ruwan wani da wani, amma har gidajen suke shiga su tsokani yara, kowa tsoron yaran nan yake ji. Wata rana Dija ta yi tuwon semovita kuma ta san kaf gidan babu mai son semovita sai Daddy, shi yasa idan Daddy ya tashi sai ya sayo da yawa. Ashe abin na ɓata wa Nasirin da Ahmad rai. Suka shirya cewa za su raba wa 'yan ƙasar layin su semovitan nan, dama Daddy ya saba yi wa masu ƙaramin ƙarfi alkhairi. Mai wanki da guga Ila suka ɗora wa buhu biyu har ƙasar layi, suka shiga gida-gida suna rabawa. Abin da ma ya saba a gane plan ba ne saboda Daddy ya saba yin irin haka. Duk ranar Juma'a yana raba kayan shayi da kuɗin biredi. Lokacin sallah bayan an fito daga masallaci sai gani kawai Daddy ya yi mutanen ƙasar layin na zuwa yi masa godiya. Abin ya bashi mamaki sosai. Wani makwabcin Daddy ne ke faɗa masa ai ya ga lokacin da aka fito da buhunan semovita ana rabawa a yau. Ran Daddy bai wani ɓaci ba, saboda ya san mun taimaki al'umma da dama. Sai dai ya kamata ya tsawatar musu gudun gaba. Yana shiga gida ya hango su a saman lilo a garden. Kneel down ya saka su saboda aƙidar gidan ne duk laifin da yaro zai yi ba a dukansa sai punishment. Tun kafin ya yi magana suka fara ba da haƙuri, ya nuna san ba zai yi ba. Lokacin Dija da Ayusha suka fito, Dija sai ƙara zuga shi take yi, Ayusha kuma na ba da haƙuri. Hannuwansu ya ja sai ɓangaren sa ya rufe su ta waje. Kowanne ya ci kukansu har ya gaji. Suna ta faman juyi ga kuma yunwa. Ahmad ya duba saman dining ya ga cornflakes da su snacks da Ayusha take ajiye wa Daddy. Haba, nan suka zauna suka cika cikin su. Nasirin ta ce wa Ahmad tafi game room. Ahmad ya sheke da dariya dan abin ya masa daɗi. Game suka yi sosai har bacci ya tafi da su. Sai zuwa magariba sannan Daddy ya buɗe su ya ƙara yi musu faɗa. Ya ce idan suka ƙara yin wannan laifin hannunsu zai yanke. Suka ce ba za su sake ba. Nan ya yi musu alƙawarin zai kai su hutu Yola, sai tsalle suke yi da murna. Bayan wannan babu irin tsana da tsangwamar da Dija ba ta yi wa Nasrin. Saboda gani take yi irin kyawu da kyawun halin da Allah ya bata, nan gaba sai ta fi kowa sa'ar mijin aure a cikin yaran gidan. Kiran da Ayusha ke kwala mata ne ya dawo da ita daga cikin dogon tunanin da take yi. Ta ce, "Lafiyarki kuwa? Ina ta magana amma shiru." Murmushi ta yi ta ce, "Babu komai antina." Dama haka take kiran Ayusha da shi. Ta ce, "Yayi kyau," ta juya tana tafiya, Nasirin kuma na bin ta baya. Ranar Litinin sun tashi daga makaranta. Direba shiru bai ƙaraso ba, dama idan suka ga haka makircin Dija ne, a cewar ta high school ɗin babu nisa da gida. Saboda sangarta yara a ce sai an tafi ɗauko su kullum. Trekking suke yi a hankali suna hira. Sallama suka ji a bayan su, babu wanda ya amsa a cikin su.
Saboda duk fitinar su ba sa yi wanda ba sani ba magana. Yana ta magana amma shiru, sai ya dawo gefen Nasrin yana faɗin, "Dan Allah ki yi magana mana." Wani irin mugun kallo ta watsa masa, ya ce, "Take it easy, babe, kawai so nake ki faɗa min sunanki da kuma address ɗinki, ko kuma idan zan samu nambar wayarki." Hakika lokacin nan na kaɗu ba kaɗan ba. Ahmad ne ya ce masa, "Malam, ka bar mu da Allah, idan ba haka ba za mu yi maka ihun ɓarawo." Sai abin ya bashi dariya. Ya ce, "Ku yi min ihun ɓarawo mana. Gaskiya ka burge ni saboda kana so kai protection sister ɗinka. Babu abin da zan muku, kawai ina son sister ɗinka ne." Ahmad ya ce, "No." Ahmad ya ce, "A'a, ba za ka so sister na ba. Saboda gaskiya ba ta son ka, kuma ni ma ba na son ka." A karo na biyu dariya ya ƙara yi sosai ya ce, "Wallahi I like you, my friend, ka burge ni sosai, can we be friend?" Duka wannan abin suna tafiya ne fa suna yi. Ahmad ya ce, "No." Sai mutumin ya ce, "Why not?" Ya ce, "Saboda ban san ka ba kuma ba na son ka." Ya ce, "To please ka yarda da ni, ni mutumin kirki ne. Kuma ba ni da wani ƙuduri da zan cutar da ku. Ka yarda da ni, kaji?" Sai Ahmad ya yi shiru ya ce, "To shikenan, zan yi magana da sister na tukunna." Dama ita Nasirin shiru ta yi duk wannan dramar da ake gwabzawa, bata ce komai ba. Ahmad ya ja ta gefe ya ce, "Adda Nasirin, kin san me? Na fara yarda da mutumin nan saboda kamar ba mugu ba ne. Me yasa ba za ki yi masa magana ba?" Sai ta ce mishi, "Little, wallahi tsoro nake ji, ba na son wani abin ya faru, ballantana Daddy ya ji." Ahmad ya ce, "Kar ki damu, ki yarda da ni, babu abin da zai faru da ke, kin ji?" Ita dai ba dan taso ba ta ce, "To shikenan." Haka suka koma wurin mutumin wanda yake ta kallon su tuntuni, yana ta murmushi saboda gaskiya yaran sun burge shi. Murmushi ya saki mai ƙayatarwa ya ce, "Kun yarda cewa I'm innocent kuma ba ni da niyyar cutar da ku?" Ahmad ya amsa da cewa, "Ƙwarai kuwa." Juyowa yana facing Nasirin ya ce, "Yaya sunanki?" Tana ɗar ɗar ta amsa da Nasirin Muhammad Bande. Ya ce, "Wow, nice name, but daga yau zan dinga kiranta Little Angel." Ta ce, "Ni dai bana so, sunana kawai nake so." Ya ce, "Okay, kar ki yi kuka, ba zan ƙara ba." Jansu yake yi da hira har direba ya zo. Haka ya tafi yana ɗaga musu hannu, su ma suna ɗaga masa hannu. Washe gari ma still ya dawo lokacin za su je gida. Lokacin Ahmad ya tafi ya siya musu ruwa. Ina zaune ya zo gefe na ya kneeling a gaba na ya ce, "Dan Allah ki bani address ko kuma phone number ɗinki." No kawai na ce masa saboda gaskiya tsoro nake ji. Ta ce, "To shikenan, ka bari Ahmad ya zo sai ya baka da kansa." Muryar Ahmad suka jiyo yana faɗin, "You again?" Dariya yi sosai, su ma suka taya shi da dariyar. Muna haka ne kuma har direba ya iso muka rabu yana ɗaga mana hannu. Shikenan kuma kullum sai Handsome ya zo school ɗinmu daidai lokacin tashi mu sha hira har direba ya zo sannan ya tafi, bai sake tambayar address ko kuma phone number ɗina ba. Sannan kuma bai sanar da mu sunansa ba. Allah kuma bai ba mu ikon tambaya ba. Har wata rana ko da muka fito yana tsaye yana jiran fitowar mu, gaishe shi muka yi cike da farin ciki. Ya ja hannuna gefe ya ce, "Nasrin, na zo ne mu yi ban kwana saboda na gama abin da ya kawo ni Mina, zan koma garinmu. Insha Allah zan dawo gare ki, kin ji? I promise." Kuka na saki sosai har Ahmad ya zo wurin yana tambayar me ya faru. Ya sanar da shi cewa ya zo ne ya yi mana bankwana. Ahmad ma kuka ya fara. Ya shiga aikin rarrashi har direba ya iso. Wani babban leda ya ba Ahmad wai idan mun je gida mu raba. Haka muka rabu yana ɗaga mana hannu har muka ɓace masa. Ko da muka dawo gida a ɗaki muka baza kayan chocolate da biskit da alawoyi. Sai doguwar riga mai kyau na mata. Ba mu faɗa wa kowa ba muka cinye abinmu. Tun daga ranar ba mu sake ganin Handsome ba. Idan an tashi daga makaranta daidai wurin da yake tsayawa nan muke zama da Ahmad mu ci kukanmu, abin da ya gwanin ban tausayi har direba ya zo mu tafi gida. Ko a gidan ma idan na tuna da shi kuka nake yi sosai. Lokaci na tafiya ina girma, samari na damuna. Kuma cikin ikon Allah 'ya'yan masu kuɗi ne da mukamai, wannan yasa Anti Dija ta ƙara tsanata sosai, ta cusa ma 'yan uwana tsanata. Wanda har ƙazafi ta yi min a wurin Daddy, wai Anti Ayusha ta tura ni wurin maza ina samo kuɗi. Ranar babu irin zagi da cin mutuncin da Daddy bai yi wa Anti Ayusha ba, zaunar da ni ta yi ta tsawatar min akan kada na sake kula kowane saurayi. Domin kwata-kwata a JS3 nake, ga sister ɗina Aisha da ta gama jami'a ta yi aure, Maryam har yau Daddy baya bari ta tsaya da kowa, haƙuri na bata da alƙawarin ba zan sake ba. Hassada, ƙyashi da baƙin ciki babu wanda Anti Dija ba ta nunawa kan Nasrin, ta mayar da ita kishiyarta, kishin da ko lokacin mama na raye ba za su gabza irinsa ba. Ana haka posting na Ayusha ya fito na NYSC inda aka tura ta Osun State.
Dadi ya shiga ya fita aka dawo da ita Niger State, wani ƙauye mai suna Beji, ya mallaka mata motar hawa na kanta da za ta rinka amfani da shi, duk da cewa akwai motoci a gidan babu shamaki. Daga ita har Dija suna fita da kowanne suke so. Bala'i Dija ta tayar, ita ma sai an mallaka mata nata. Dole Dadi ya saya mata sabuwa, ita ma aka samu sukuni. Ana cikin haka ne suka sake samun ciki lokaci ɗaya. Ai Dija ta cibire wai Dadi na satar kwananta yana kaiwa Ayusha. Shine sanadin samun cikinsa a lokaci ɗaya. Babu wanda ya kula ta har cikin sai isa haihuwa. Lokacin daidai Ayusha ta kammala service ɗinta a cikin ikon Allah. Ranar ɗaya suka haihu kuwa da Dija. Dija ta ƙara samun baby girl, Ayusha kuma ta samu baby boy. Dija kamar za ta yi hauka har da faɗin nurses ne suka canja mata baby. Ita ɗa namiji ta haifa, sai da aka tsawatar mata sannan suka samu sauƙi. Ko da aka dawo gida bala'i iri-iri har ranar suna, komai iri ɗaya Dadi yayi, sai bambancin colour kawai. Yara suka ci suna Salim da Salima, wanda Ayusha ce ta zaɓar musu suna don ta sake kular da Dija. Nasirin kam farin ciki take yi sosai, ta samu ƙanne har guda biyu. Kullum ita da Ahmad suna liƙe da yaran. Dija ta yi faɗa har ta gaji, ta saka musu idanu. Bayan wata ɗaya Dadi ya yanke shawarar mallakawa Ayusha wani private school nasa da ke kusa da gidan, bai sanar da ita ba. Aka yi fenti aka gyara makarantar sosai. Lokacin da za a yi opening day a cikin building ɗin da aka ƙara a cikin makarantar, ya yi announcing cewa ya mallaka mata shi. Murna wurin Ayusha da yaran gidan nan ba magana. Sosai ran Dija ya ɓaci. Ita ma ai ta kammala digiri ɗinta a ɓangaren medicine, don me ba za a gina mata hospital ba? Tunda ta yi magana ya ce ai Ayusha ta karanci fannin education ne. Alwashi ta ɗauka sosai sai ta haddasa bala'i wanda daga Dadi har Ayusha da yaran makarantar babu wanda zai tsira. Daidai lokacin Gwaggwamina da ke ƙasar Dubai suka gama waya da babban ɗanta, ya gama bata labarin komai, dama shine informer nata na gidan, dukan abin da ke faruwa sai ya sanar da ita. Ta gama shirya yadda za ta ɗauki fansa a kan Dija, already ta yi booking flight ɗinta zuwa Abuja, daga nan za ta dira a garin Mina. Kimanin ƙarfe 3 na yammaci jirgin su ya sauka Old Airport Mina. A hankali take saukowa cikin shiga ta alfarma, abinka da fulanin asali. Sai sirrin kyawunta ya bayyana kansa. Ga alamar hutu ya bayyana a jikinta, idan ba sanin ta kai ba za ka iya rantsewa da Allah budurwa ce, wanda ko aure ba ta taɓa yi ba, ballantana ta haifi ɗan shekara 25 da ɗan shekara 20. Already ta yi waya da Dadi har ya tura mata driver zai ɗauko ta daga airport ɗin. Suna isa gidan yaranta suka rungume ta cike da farin cikin ganin mamar tasu, yayin da mutanen gidan kowa ya yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Kowa na bakin cikin dawowar ta gidan. Kallon sama da ƙasa Dija ta yi mata tun daga yatsun kafafuwanta da suka sha zobe na zinare zuwa hannuwanta da suka sha warwaro, haka wuyanta da kunnuwanta. Kai gaba ɗaya Gwaggwamina ta zama abin kallo a yau. Gyaran murya ta yi ta ce, "Aunties ɗina, ba kwa maraba da baƙi ne?" Ayusha da yara suka gaishe ta, yaran da suka ja trolley ɗin har ɓangaren da ya zama mallakin ta gidan. Watsewa aka yi, kowa ya shige falo, amma banda Dija da ta yi mutuwar tsaye, tabbas Mina ta yi mata zarra. Da daddare aka haɗu wurin cin abinci, Dija ce da girki ta yi serving kowa, Dadi na kai loma guda ya furzar saboda wani irin tsamin da miyar ke yi. Kowa ya zuba abincin a baki sai ya zubar. Dadi ya ce, "Dija, saboda ‘yar uwata ta dawo gidan nan shine zaki bata abincin kada ta ci ko?" Ta ce, "Alhaji, lafiya lau na yi abincin nan. Sai dai idan makircin ta ne ya tashi." Dadi ya ce, "Saboda rashin tsoron Allah ki yi laifi kuma ki dinga blaming ɗinta?" Sayin sa suka shiga yana faɗa tana faɗa har ya wanke ta da mari. Tun da Gwaggwamina ta dawo, bala'i na iri-iri ke ta afkawa Dija. Ana zaune kwatsam sai ga mamar Dija ta zo Mina, wai ta zo hutu ne. Dariya sosai Gwaggwamina ta sheƙe da shi na mugunta, don sai tsohuwar nan ta gwammace bata zo gidan nan ba. Shawara maman Dija ta bata da su sawa makarantar Dadi ya mallaka wa Ayusha wuta, kowa ma ya ƙone. Wata rana Nasirin na zaune a falo tana sana'ar tata, wato kallon cartoon. Sai dariya take yi cikin annashuwa. Ji ta yi an dafa kafaɗarta, mutum ta gani shi ba Indiya ba, shi ba Balarabe ba, kuma ba Bature ba. Ta kasa ganewa saboda tsabar kyawun da ya yi. Wani irin ihu ta saki da ya ji alamar tafiyar mutane, toshe mata baki yayi da ƙarfi. Cikin zuciyarta ta ce kenan aljanin da take jin labari gashi ya zo zai kashe ta. A haka 'yan gidan suka fito suna tambayar ta lafiya. Ayusha ta ce, "Sultan ne fa. Baki san shi ba, ɗan gidan Baba Ibrahim ne wanda suke Saudi Arabia da zama. Alhaji Ibrahim abokin Dadi ne na kud da kud kuma ɗan uwa ne. Aiki ne ya kai shi Saudi Arabia har ya yi aure a can kuma ya tara zuri'a. Yanzu ya dawo gida Najeriya ne da zama." Jin bayanin da antin nata ta yi hankalinta ya kwanta sosai, sai numfashi take fitarwa sama-sama. Dama tana da matsalar numfashi, da ta ga abin tsoro da ƙyar numfashin nata ke dawowa. Sai dariya su Ahmad ke yi mata. Dama kowa ya santar ɗan banzan tsoro. Barin falon ta yi saboda har yanzu da sauran tsoro a tattare da ita.
Ba ni ce na fita daga ɗaki ba sai dare. Na je ɗakin Daddy ɗauko zuma. Haba, a nan na sake haɗewa da Sultan. Yana zaune a ƙasan kafet tana jiran Daddy. Cike da tsoro ta kalle shi ta ce, "Good day." Da Hausa ya bata amsa ya ce, "Ba zan amsa ba." Hausar nasa kamar yana Larabci. Nasirin ta ce, "Why?" Ya ce, "Ki zo kusa da ni, ni fa ba aljani ba ne." Ta ce, "Na sani, kawai ka faɗa abin da za ka faɗa." Ya ce, "To bari in zo inda kike." A guje ta bar falon tana mai da numfashi. Washe gari Saturday, yaran gidan sun tashi hadda daga Ahmad sai Nasirin sai Maryam da ke bacci. Ayusha ta kira Nasirin ta ce ta kai wa Sultan breakfast, ashe waya gidan zai zauna. Ai ta ce Allah ya kashe ta ba za ta je ba. Sai da Ayusha ta nuna mata bacin ranta sannan ta ɗauka tana ɗari-ɗari ta nufi boys quarters. Ko da ta yi sallama bai amsa ba, yana karatun Alƙur'ani ne, sai da ya kai aya sannan ya amsa. Aje tire ɗin ta yi tare da gaishe shi. Murmushi yayi ya ce, "Yauwa mai tsoro." Juyawa ta yi za ta fice ya ce, "Minti 5 da Allah." Cike da fargaba ta ce, "Anti na jira na ne." Ya ce, "Ki zauna, magana kawai zan miki." Sannan ta zauna nesa da shi. Ya ce, "Da farko suna na Sultan. Kuma ni ɗan uwanki ne ba aljani ba, don haka ki daina jin tsoro na, ba na jin daɗin haka wallahi. Babu abin da zan miki. Idan kuma ba kya son gani na shikenan, dama nan gidanku ne, yau ɗin nan zan tafi kin ji." Hakuri ta shiga bashi, ya ce, "Yauwa ‘yar uwata mai tsoro," ya faɗa yana dariya. Zuciyarta na tsinkewa saboda zallar kyawu da Allah ya yi masa. Ga dimple ɗin sabon sha'awa. Ko ita da take mace sai da ta raina kanta, iska ya hora mata a kunyace ta fice daga ɓangaren. Lokaci na tafiya wata irin shakuwa mara misaltuwa ya shiga tsakanin su. Dama sati ɗaya ya zo yi gidan, sai gashi ya tattara ya dawo gidan gaba ɗaya. Dija kamar za ta mutu don tsabar bakin ciki, har da makirci ta haɗa wa Nasirin wurin Daddy wai ɗakin Sultan take kwana. Ko kallo bata ishe shi ba dan ya san irin tarbiyyar da Nasirin ta samu daga wurin Ayusha. Ƙananan maganganu sai tashi suke yi a gidan. Wai Sultan zai lalata wa ƙaramar yarinya tarbiyya da soyayya, zai buɗe mata idanu. Sai da Daddy ya tsawatar sannan magana ta yi sanyi. Nasrin kam ko a jikinta kowane lokaci suna fita outing kuma dukkan abin da take so yana saya mata. Lokacin yan uwanta kowa ya yi mata ca, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Ɗaki ta shige tana kuka tana faɗin, wai me yasa ƴan uwana ke baƙin ciki da samuna ne? Kawai sai ta yanke shawarar za ta fita hanyar Sultan don a shafa mata lafiya. Yar baby Nokiyar da Daddy ya bata a matsayin birthday gift ɗinta ta yi dialing number Sultan a ciki. Da ya ɗaga ya ce, "Sweetie am," ta amsa da faɗin, "Sultan am," domin haka suke cewa juna. Su Fulani idan ka ƙara am a gaban sunan mutum yana nufin sweetie na ko kuma Sultan na. Ƙarfin hali ta ce, "Lokaci yayi da za mu daina ganin juna. Saboda yanzu gaba ɗaya idanuwa sun dawo kanmu. Kuma kowa tsangwama ta yake yi akan hakan." Dariya yayi sosai ya ce, "Me yasa 'yan Najeriya ba su waye ba ne wai? Saboda kawai kuna friendship da mace kuma 'yar uwarka shikenan sai ya zama soyayya? Yanzu dai ki bari in dawo sai mu yi magana." Ya kashe wayar kawai. Bayan kamar minti 30 ya kira mu haɗa a waje, ina isa na shiga motarsa, ya ce, "Crying baby, na san kin yi kuka ko?" "A'a kawai," na ce masa. Ya ce, "Na sani sweetie am." Ban masa magana ba saboda na fara kuka ne zai biyo baya. Already hawaye ya cika idona, jan motar yayi sai da muka yi nisa ya juyo yana kallo na. Muka haɗa ido ya saki murmushin nan nasa mai ƙayatarwa. Ya ce, "Sweetie am, say your mind." Sai kawai na fashe da kuka, ya shiga kallo na tare da yin parking a gefen titi, ya ciro handkerchief ya share min hawaye. Na yi hugging ɗinsa saboda ina ji a jikina zan yi missing ɗinsa sosai. Hugging ɗina ya yi shi ma, mun ɗan jima a haka shi ma har ya fara zubar da hawaye yana faɗin, "I'm sorry sweetie am. Na sani cewa laifina ne, amma insha Allahu zan yi abin da kike so kin ji, ana uhibbuki Nasrin." Habawa, sai na fashe da wani sabon kuka tare da ƙara ƙanƙame shi. Da ƙyar dai na tsayar da kuka na ina cewa, "I will miss you Sultana, I will surely miss you." Sai ya ce, "Kar ki damu, na miki alƙawarin we will be together kuma zan aure ki insha Allah." Duk da cewa ina da ƙarancin shekaru amma na fahimce shi sosai, sai na janye daga hugging ɗin da ya yi min, na kalle shi. Ya ɗaga min girarsa yana min murmushinsa mai ƙayatarwa sosai. Ya ce min, "Da gaske nake zan aure ki sweetie am, ke ma za ki aure ni?" Sai na daskare a gurin ina tunanin me yasa ƴan uwana ba sa son tarayyar mu, shi kuma gashi yana kawo wata magana daban. Na ce, "Inna lillahi, ya Allah ka taimake ni." Ya riƙe hannuna ya fara faɗin, "Sweetie na, na daɗe da lura da yadda ƴan uwanki ba sa son tarayyar mu. Na sani tun farkon zuwa na gidan da yadda shakuwar mu ta fara. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa idan Allah ya kaddara za mu kasance tare babu yadda suka iya da mu. So ki kwantar da hankalinki kin ji, zan jira ki har ki gama karatunki gaba ɗaya kin ji. Kawai ki rufe idanuwanki kuma ki toshe kunnuwanki daga dukkan abin da zaki ji kuma ki gani. Kin ji my love?" Gaba ɗaya sai na ji wani iri, haka kawai na ji ya ƙara hugging ɗina in a passionate way.
Haka ya fara kissing ɗin goshina, sai na yi ɗan murmushi kawai ina ƙara hugging ɗin nasa, sai ya ci gaba da tuƙi muka kama hanyar shopping, muna tafe muna hira. Ina ta yi masa shiriri ta irin na yarinta. Haka muka isa shopping ɗin, daidai shagon waya muka shiga. Nake tambayarsa zai siya waya ne, sai ya ce min eh. Muna zuwa ya ce yana son Samsung Galaxy. Sai na ce Hamma, kafin na ƙarasa maganar da zan yi ya harare ni. Na san ma'anar hakan saboda baya son na kira shi Hamma, saboda Hamma yana nufin ɗan uwa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.